Sannan wannan mala'ikin na mutuwa idan ya tashi zuwa, babu abin da ke iya tare shi. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi, babu abin da ya isa ya tare shi. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, a littafin shi na Al-Musnad ya ruwaito a hadisi na 9148, yana cikin Majma'u Zawa'id na Al-Hafiz Al-Haisami, hadisi na 13,025, daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Dawud alaihi salam kana rajulan gayuran. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya kasance mutum mai yawan kishi. Wa kana idza kharaja aglaqa imra'atahu. Ya zamo idan zai fita gida, saboda kishi sai ya sa makulli ya rufe matar shi, sai ya wuce da makullin. Ana haka fa iza hiya bi rajulin fiddari. Gashi an rufe gida, ba inda mutum zai iya shiga. Ta fito daga cikin ɗaki sai ta ga wani mutum tsaye tsakiyar gida. Mutumi ya yi tsaye kacokar yaƙi ya zauna. Faƙala, sai ta ce cikin ranta, "O man adkhala hadha rajul, wa ya shigo da wannan mutumin? In ko Annabi Dawuda ya dawo ya tarar da shi, to yau ko akwai magana." Ta rufe bakinta haka fa a Dawuda, sai ga Annabi Dawuda ya zo. Yana zuwa ya samu kulli ya buɗe ƙofa. Yana buɗewa ya kicibis da wannan mutum, fara'ahu, ya gan shi. Faƙala, man anta? Ya ce, kai wane ne? Me ya kawo ka a cikin gidana? Kuma ta ina ka bi ka shigo? Yau za ka yi bayani. Faƙala, sai wannan mutumin ya ɗaga kai ya dubi Annabi Dawud ya ce, ana allazi la ahabul muluk. Ya ce, ni ne wanda bai tsoron sarakuna. Wala yamna'u minni hijab, sa'an nan wani hijabi bai hana ni shigowa. Annabi Dawud ya dube shi, faƙala, ya ce, fa anta wallahi izan malakul maut. Ya ce, ku wallahi in dai haka ne, kai ne mala'ikin mutuwa. Annabi Dawuda bai ɗaga daga wannan wurin ba ya faɗi, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rai shi. Aka ɗauka gawar shi, an ɗauka gawa, an shimfiɗa gawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe rana. Ɗan ɗan shi Annabi Suleiman, wanda Allah ya hore mishi dabbobi, sai ya kira tsuntsaye ya ce, ku yi mishi inuwa. Suka jejjera fika-fikansu suna inuwa. Abu Huraira ya ce Annabi ya miƙe ya ɗaga hannuwan shi yana gwada muna yadda tsuntsayen suka yi inuwa ga gawar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wanda daga ƙarshe aka ɗauke shi aka kai shi zuwa ga kabarin shi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wallahi ire-iren wannan sun saba faruwa.